Yayi yawa. Yayi. To. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ba'aji. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi wa Allah tabaraka wa ta'ala godiya da ya sake dawo da mu wannan darasi mai albarka. Kujerarka ne kake janta baya sosai, shi yasa baka wannan haɗuwa mai albarka. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala da ya mana jagora a cikin wannan tafiya. Ubangiji ya raba mu da fisga irin ta shaidan. Yau ana 7 ne ko ga watan Ramadan, hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a 1444. Muna cikin suratul Anfal. Yau za mu dora akan wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Kafin mu shiga akwai tambayoyi kamar haka. Wannan yana cewa, assalamu alaikum malam, Allah ya ƙara ma lafiya da kariya. Ke tambaya ta malam, mijina ya min text a waya kamar haka. Ya ce, ai wato kamar haka, fatan kina lafiya, daga yau ni ba mijinki ba ne, na sake ki ba laifi ba dalili bare hujja. To malam, yaya matsayin wannan shikan? Ki koma wajen waliyin ki, ba da magana a kai. Waliyin da ya aurar da ke, ki same shi ki tambaye shi. In ba shi da ilimi sai ya je ya nemi malamai. Amma yanzu ba zan ce komai ba akan wannan. Kuna ga kamar ina da zafi akan irin waɗannan al'amura. Yawanci ina son in gaya muku, duk mun san ku kuma mun san irin halin ku. Har ku ɗin mazan, dukkan ku yawanci kowa kaga ya zo zai zo ya faɗi abu ne irin yadda abin zai daɗaɗa masa, malami ya bashi amsar da yake so. Dukkan ku yawancin ku haka kuke, yawancin ku haka kuke wallahi. Kuma ko ba ku so sai an faɗa. Yawancin ku haka kuke. Idan kaga mutum ya zo yana wani sosa sosai, yana faɗan tsakaninsa da matarsa kaza, so yake ya ɗora ka a wata magana ba gaskiya ba ne. Yana son kawai ka yi bakin ɗin shi ya je abin da su ma matan haka suke. Haka akwai wasu laifuffuka da ake yi, haka kawai mutum ya je ya buge wani sai ya zo ya ce maka yana tuƙin mota ne, shi bai ankara ba, an yi kaza, duk so yake kare laifinsa. Shi yasa daga ka tambaye ni zan ce a koma wajen yan Road safety, don su suka san yadda kake tuka mota. In sun ba mu bayani sai mu maka fatawa. Amma galibi haka suke. Ina ga sai jiya ne Dr. Tahir ya fahimci haka. Da na ji jiya yana magana ne ce ai ka makara. Ni ai tun baya ba duk ba wata mata da za ta zo min da irin wannan, wai in zauna in saurare ta, ko sauraron ta ba zan yi ba. Ina waliyin ta yake? Ina wanda ya aurar da ita? Kai kuma don me zaka zo ka ɗora ni akan bayanin ka ba gaskiya? Kawai sai ka tafi. Kana faɗa shikenan, in ya fita daga wajen ka sai ya ɗauki waya buga. Dama na gaya muku, gashi na zo wajen malam ɗin ma, to ga abin da ya ce. Kuma ba gaskiya ba ne. Bai ɗora ka akan gaskiya ba, ita ma kuma hakan ɗin ne.
So idan kin matsu da wannan magana, sai ki gaya ma waliyinki da ya aurar da ke, sai a kira waliyinsa, sai a kira shi, sai a kira ki, sai a zo a yi zama, sai a fahimci inda gaskiya take. Wannan ita ce gaskiyar magana. Amma ni ba a ɗora ni akan wani jirgin ruwa wanda iska yake yawo a kansa haka, ba na hawansa wallahi, sai in ya kama ƙasa. Sai a yi haƙuri da ni. Haka matsalolin suke. Wani ya ce, da fatan malam ka wuni lafiya. Malam, Allah ya ƙara maka ilmi mai amfani. Amin ya hayyu ya qayyum. Allah ya albarkaci rayuwarka. Allah ya gafarta wa mahaifanka. Amin malam. Allah Ubangiji ya maka waɗannan abubuwa kai ma da ka roƙa musu. Malam, dan Allah a taimaka min, ga tambaya ta kamar haka. Yaya fidda kan mutumin da kullum sai ya je ya samo abincin na rana ya kawo, sannan ya koma ya nemo na dare ya kawo ma ana ya kawo ma ana, in dai bai fita ya nema ba, to sai dai a kwana ba a ci ba. Allah sarki, ba a kwana ba a ci ba a gidansa. Ya hukuncin fidda kayansa kenan ko? Allah ya sanya albarka a cikin ilmin malam da rayuwarsa, ya kare shi daga fitinar wato duniya. Amin malam. To shi dai mutumin da ya zama bai da shi, to ai ba maganar zakatul fitri ake a kansa. Indai har baka da shi, to Allah ba zai dora ma abin da ba za ka iya yi ba. Amma abin da ake magana shine idan Allah ya sa wani ya ɗebo ya bashi, kuma ya fi ƙarfin abin da zai ci a wannan wunin, to wasu malamai suna da ra'ayin daga abin da aka bashi a ranar fidda kai ɗin, ya ɗebi abin da zai ishe shi da iyalansa a dafa, sauran ya fitar makansa fidda kai, sai ya fitar wa na matarsa, sai ya biyo kan 'ya'yansa manya har zuwa ƙasa. Duk inda abin ya ƙare, to anan zai tsaya, shi kenan, Allah kuma zai karɓa insha Allah. Wannan shi ne. Saboda haka in bai samu ba kuma, to abin ya sauka wato daga kansa. Don Allah malam, ka taimaka min da addu'a, wallahi bashi ya mun yawa sakamakon wato karyewar jarina, don na karanta idan to wannan kuma ban gane ba. Amma dai ina ganin yana neman cewa a gaya masa wata addu'a ne da zai yi domin bashi ya masa yawa kuma saboda karyewar jarinsa. Akwai addu'o'i da yawa waɗanda suke na bashi ne, wadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama dukansu ya faɗe su da bakin shi mai albarka, kuma ya ce wa wani bawan Allah da ya gan shi a cikin masallaci yana zaune ya yi tagumi, ya rasa abin da yake masa daɗi, ya ce me ya dame shi? Ya ce masa bashi ne ya masa yawa. Sai annabi ya ce bari in gaya maka wata addu'a ka je ka yi, bashin ka za a biya shi insha Allah. So na ɗauko maka addu'a guda biyu daga cikin waɗannan. Matsalar shi ne, ban sani ba ko za ka iya haddacewa daga faɗin da zan yi. Shi ne kawai, don sai ku turo ku ce a faɗa, to in an faɗa kai ba za ka iya riƙewa ba watakila.
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce masa, ka ce Allahumma kfini bi halalika an haramik waghnini bi fadlika amman siwak. Allahumma kfini an harami waghnini bi fadlika amman siwak. Shine kawai addu'ar. Allahumma kfini bi halalika an haramik waghnini bi fadlika amman siwak. Yace wannan addu'ar manzo Allah ya bani, na ci gaba da yi, sai kuma gashi an biya mun bashi na duka, Allah ya biya. To sai addu'a ta biyu, ita kuma wannan ta gamu da bakin ciki da takaici da yawan bashi. Shi ma annabi ya samu wani mutum sai ya ce masa ga abin da ya kamata kai, ka ce Allahumma inni a'udhu bika min al-hammi wal hazan wa a'udhu bika min al-ajzi wal kasal wa a'udhu bika min al-jubni wal bukhl wa a'udhu bika min ghalabati ad-dayn wa qahri ar-rijal. Wannan tana nan a cikin azkar da ake ta yi na safe da yamma. Da ma kana yin azkar din safe da na yamma, waɗannan guda 30 din, da ka huta da wannan. Duk waɗannan Allah zai tafiyar maka da su. Duk wanda ya lizunci waɗannan azkar din ba zai mutu da bashi ba a kansa insha Allah. Sai Allah ya buɗa maka hanyar da zaka bi ka biya. Amma babbar matsalar mutane yanzu, ba annabi ya faɗa ba ka yi, to sai ka ƙi. In gwamnati ta fito da fom ɗin bashi kuma ya kaje ka cika. To kaga wannan ai matsala ce mutane suke da ita, saboda shi annabi ma ba su yarda da shi ba a mafi rinjayen lokaci, amma sun yarda da gwamnati. Dan haka sai mutum ya watsi da annabi, sai ya ɗauki na gwamnati ya ta yi, kuma na gwamnatin ba abin da zai ƙara ma sai jangwam da ƙarin samun matsala. Wallahi malam, da gaske ne abin da duk annabi yake faɗi, ku riƙe Allah ku ga abin da Allah zai yi muku. Wallahi billahi malam, Allah da gaske yake magana ta harshen manzansa, zai muku komai. Sai wata takarda da muka samu ta cewa ko wani bawan Allah ɗan shi yana soja kuma ya samu ibtila'i a cikin al'amarin na rashin lafiya. Yanzu ya dawo ya samu sauƙi, kuma ya ce ba zai koma ba, shi ba zai koma sojan ba. To shi ma yana neman a gaya masa wata addu'a da zai yi. A madadin wannan, shi mutum musulmi, ƙur'ani kaɗai addu'a ce babba a gurinsa, wanda in ya karanta wani abu na alƙur'ani sai ya tawassuli da shi, ko kuma ya yi sallar dare ya yi tawassuli da wannan lokacin ya roƙi Allah akan buƙatarsa, ko kuma wata ibada. Kai ko ganin mutum kai da garau-garau yunwa ta dame shi, ka saya masa garau-garau na shinkafa da wake na ₦100 misali, ya ci ya ci ya ƙoshi, ka yi tawassuli da wannan aikin alheri, ka ce ina da buƙata Allah ya biya mu. Ba wai sai an rubuta maka wata addu'a ba. Kyawawan ayyuka nagartattu ana tawassuli da su domin a samu cin nasara a cikin sha'anin wato rayuwa. Saboda haka abin da ya kamata a yi shine mutum ya tawassuli da kyawawan ayyuka. Idan za ka roƙi addu'a, akwai wasu abubuwa kamar 19 da ya kamata mutum ya kiyaye. Na farko, ya nace ma Allah, ya ta cewa ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. A ƙarƙashin wannan kuma kada ya gaggawa na cewa sai ya ga amsa. Na biyu, ya zama mai tawadu'i ga Allah lokacin da zai roƙo. Na uku, ya zama yana da gaskiya da ikhlasi cikin abin da yake roƙo. Na huɗu, ya zamanto akwai khushu'i da halartowar zuciya a lokacin da zai roƙi Allah. Na biyar shine yayi tawassuli da ayyukansa nagartattu kamar yadda na ambata ɗazu. Na shida shine ya zamanto abincinsa tsarkakakke ne, bai cin haram. Na bakwai shine ya zamanto mai tuba da istighfari kafin yi addu'ar. Na takwas shine ya zamanto addu'ar kada ta zamanto akwai zunubi a cikinta, kuma kada ya zamanto akwai yanke zumunci a cikinta. Na tara shine ya zamanto ya gode ma Allah, wato a cikin addu'ar yayi kirari ma Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Na goma shine yayi tawassuli ga Allah, wato a lokacin yin addu'a shine ya saka salatin annabi. Salatin annabi tawassuli ne lokacin da zaka yi addu'a. Har ma wasu malamai suna cewa kamar gishiri ne a cikin miya. Idan baka yi ma annabi salati ba, to kamar miyar ka ba gishiri, addu'ar ka kenan ba ta da gishiri, dan haka kamar ba za ta karɓu ba. Abu na 11 shine Ka kirdadi lokutan da ake karɓa, shine ka tashi kamar ukun dare, shine sulusi na ƙarshe. Na 13, ka yi amfani da wato lokacin da ka farka daga bacci. Ko da ba za ka tashi ka yi sallah ba, in ka farka daga bacci, ka yi ma Allah godiya akan ya dawo maka da numfashinka, kuma ka gode ma Allah da ya rayar da kai bayan da ka mutu. Kai masa kirari da zikirinsa na la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Sai ka faɗi addu'ar buƙatar da kake da ita. Na goma sha abin nan, na 15, ko kuma na 13, 14 shine wato yin addu'a cikin sujjada. Shi ma wannan lokacin ana amsawa. Guri na 15 shine tsakanin kiran sallah da iƙama. Sai na 16 shine gurbin sallah, wanda ya mutum ya yi sallah ya roƙi Allah a wannan gurin, ana tsammanin amsa. Guri na 17 shine sa'ar da ake ta magana da ita a ranar Juma'a. Sannan sai abu na wato na 18, lokacin da ruwan sama yake sauka, idan kai addu'a ana amsawa. Sai na 19 shine lokacin da mutum zai yi buɗe baki, ko kuma lokacin da yake da azumi a bakinsa, ko kuma lokacin da yake tafiya. Waɗannan su ne. Haka sai a yi amfani da waɗannan damarmaki idan ana son a roƙi Allah, sai a yi amfani da su domin a samu cimma buri. Za mu ci gaba akan wattaqu fitnatan. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة واعلموا أن الله شديد العقاب.
Tabaraka wa ta'ala ya ce, wattaqu, ku ji tsoron fitna, wato ku ji tsoron ta da fitina, wacce take ita fitinar idan ta zo, la tusibanna allazina zalamu minkum khassa, ba ta samun waɗanda suka yi zalunci a keɓance a cikin ku. Wa'lamu, ku sani, anna Allah, lalle shi Allah, shadidul iqab, mai tsananin uquba ne. Ita fitina ana kiranta da al-ibtila, shine Allah ya kawo jarrabawa a cikin al'umma. Akwai abubuwan da Allah ya kira su da fitina ce, kuma mutane suna son su matuƙa. Mutane suna son mata. Allah ya ce ita ma fitina ce. Ya ce ma taraktu shay'an fitnatan min ba'di adar, babu wata fitina da na bari wacce take da tsananin cutarwa akan al'ummata kamar mata. Sannan ya kira kuɗi da shi ma fitina ce, kuma mutane suna son kuɗi. Ko ba kwa so? To ai fitina kuke so ai. Innama amwalukum wa auladukum fitna. Allah ya ce dukiyar ku fitina ce. Nan mutane suna son ƴaƴa, shi ma kuma fitina ce. Innama amwalukum wa auladukum fitna. Duka waɗannan abubuwa Allah ya kira su da fitina. Amma ma'anar fitina shine wato jarrabawa da wani lokaci ba a iya wato kamar gane ta. Malamai sun tafi akan cewa akwai asbabul fitina da ba za su kasa abu 11 ba. Su ne suke zamantowa sanadiyar fitina a cikin al'umma. Idan al'umma ta samu kanta cikin waɗannan abubuwa, to za ta gamu da fitinar Allah Tabaraka wa ta'ala. Abu na farko da malamai suke kirgawa shine albu'udu an manhajillah. Mutane su zamanto duk a tsarinsu sun yi nesa da tsarin Allah. Yanzu idan kun kula, auratayyar mu ba tsarin Allah da yawa a ciki. Dan kaɗan ne tsarin Allah. Daga liman ya gama Fatiha an ce an auren maka bisa sadaki kaza, to har a zuwa ƙarshen auren da wuya ka samu sunnar manzo Allah a ciki. Duk abin da ake yawanci surkulle ne. Shi yasa auren rakin da kansu suka dawo fitina. An gane ko shekaran jiya wani ya rubuta ma takarda ne yana maganar sadaki ko? Yawa, amma kaga akwatunan da yayi sun fi sadakin nauyi. Shi kuma Allah sadakin yake magana. Ya sha wahala akan abin da Allah bai ce ya sha ba, sannan kuma akan abin da Allah ya ce yayi kuma yana neman wai sai an masa. Haka ne ko?
Saboda haka fitina ce, kuma waɗannan fitintunun mutane ba za su gane ba, watakila sai an yi bayani, saboda tsada da aka zuba a cikin yin auren ya sa samari ba su da kuɗi, 'yan matan suna garari, su ma samarin suna garari. To kuma sha'awa ita kuma Allah ya ƙi ya janye ta. Ko ba ka da kuɗin aure, wannan sha'awar Allah ba zai janye ta ba, don tana nan a jikinka. Ko ba a kawo miki kayan aure ba, wannan fitinar sha'awar tana nan a jikinki. Don haka idan an yi auren shi ne za a samu sauƙi, idan ba ya auren ba, to sai Annabi ya ce illa taf'aluhu takun fitna, fitina za ta kasance, kuma tana kasancewa. Ko shi yasa ake samun samari masu fyaɗe, a samu wasu ma suna fyaɗe, a samu mutane suna yi ma zinace zinace. To kaga kenan duk lokacin da al'umma zina ta yawa a cikinta, to tattalin arzikinta ma baya yake, kuma zaman lafiyanta ma baya yake, saboda fitinar zina. Domin ana samun haifuwar 'ya'yan da ba su dace ba, don haka ba za su ji tausayin ku ba, su ne suke tsayawa da adda ko ka ba su waya ko su yanka ka. Duk wannan fitina ta samu mutane, kuma duk a ƙarƙashin zinace-zinace ake samo su. Wannan fitina ce babba, ɗaya kenan daga cikin sabuba wadda yake samarwa da mutane fitina. Idan al'umma ta yi nesa da tsarin Ubangiji, za ta gamu da fitina. Kasuwancinmu yau mafi rinjayensa ba tsarin Allah a cikinsa, tsari ne kawai da mutane su suka sa ma kansu, kuma su suke tafiyar da kansu, ba sa wayoyin Allah, ba sa wayoyin manzon Allah, ba sa tambayar malamai, babu maganar wai ka samu halal ko ka samu haram, kawai dai ka samu kuɗi. Siyasar mu babu gaskiya a cikinta, ba gaskiya, ka gaya ma kowa ba gaskiya, kowa abin da ya ga dama yake. Don haka mun yi nesa da tsarin Ubangiji, ba tsarin Allah a ciki, don haka kowa abin da ya ga dama ne, mai ƙarfi ya danne wanda bai da ƙarfi. Haka ne, mayaudari ya yaudari wanda yake gani, kamar yadda manzo Allah ya ce sanawatun khadda'at, wasu shekaru na yaudara za su samu al'umma, wadda mai gaskiya shi ake ha'inta, mai ha'inci kuma shi ake gaskatawa. Lokaci yayi, saboda haka dole al'umma ta samu kanta cikin fitina. Sai Allah ya ce wattaqu fitna, ku ji tsoron wannan fitina. Wannan ɗaya kenan daga cikin abin da malamai suke kallon yana sabbabawa mutane fitina a cikin rayuwa, nesa da tsarin Allah. Shi yasa sahabbai sun rayu cikin aminci, babu arziki irin wanda kuke da shi a zamanin sahabbai, babu shi. Kuɗin ku na yanzu, kai ko zamanin Sardauna arzikin ku bai kai na yanzu ba, ko ya kai? Amma zaman lafiyan ku na wancan lokacin ya fi na yanzu. Daɗin arziki da ake ji na wancan lokacin ya fi na yanzu. Daɗin masu mulki da ake ji na wancan lokacin ya fi na yanzu, ko ba haka ba ne? Zaman lafiya da in kamar yanzu duk 'yan kasuwa ma yawanci sun rufe kasuwa. Kamar yanzu nan ƙarfe 4 yawanci duk 'yan kasuwa sun rufe. Kowa za ka same shi da katuwar taburma a ƙofar gidansa da irin tuma ƙasar nan da wani shayi wadda ake kiransa ana dafa shi da bango, daga nan sai ya kai har bakin inda security can suke, kana jin ƙanshin shayi. Haka ake fitowa da abinci ana ci. Yanzu komin kuɗin ka baka fitowa da abinci ƙofar gida. Ina albarkar take? Na babu kenan ko? Kuma kuɗin ku yafi na da ko bai fi na da ba? Kuɗin ku yafi na da. Ko gini yanzu gwamnati za ta yi, ka rantse da Allah ba za ta iya ginin da Sardauna ya yi shi a lokacinsa ba, ƙarfinsa da sauransu haka, ko ba haka ba? Duk wani abu da ka sani ya ja baya, saboda me? Tsarin ba Allah a cikinsa. Haka muke tafiya, mun yi nesa da tsarin Allah, shi yasa albarka ya zamanto babu ita. Don haka al'umma tana cikin fitina. Wannan abu na ɗaya kenan da yake jawo ma al'umma fitina. An gane? ‘Ya'ya ba sa iya girmama iyaye, matar kama ba ta iya girmama ka, tana iya kallon fuskar ka, ta dubi idanunka, ta gasa maka bakar magana, kuma kai kake ciyar da ita, kai ka auro ta, kai ka zaunar da ita. ‘Ya'yanka kuma fata suke ka mutu, saboda ka ƙi mutuwa da wuri, kuma ga kuɗi sun ga ba amfani, su kuma ba su da aikin komai saboda fitinar rayuwa. Sai dai ya je aikata wani abu, watakila 'yan sanda su kama shi, ku ta neman ya za ku. Duk waɗannan fitintunu ne a rayuwa. Haka kawai a samu wasu daga cikin 'ya'yanku su zare adduna su tsare titi, fitina ce, saboda babu tsarin Allah. Barawa ya maka sata yanzu a je wajen 'yan sanda, ɗan sanda ya ce ka kawo kuɗin da zai karya da safe, to me aka yi? Ɗan sanda shi dan bai da kunya ya tambaye ka kuɗin karyawan barawa da safe, ko ya ce ka siyo masa abincin rana, kuma sata aka maka, kuma ya ma faɗa satar yayi shi yaron. Yanzu kenan da kai da barawa ya fi gata? Kai barawon ya siya maka abinci ne? Kuma fa hukumomin nan duk suna yin waɗannan abubuwa, kuma suna sane da ana yi, ko ba haka bane?
Ka gaya mun yadda ba za a yi mu zama cikin fitina ba. Ya za a yi mu zauna lafiya? Shi yasa Allah ya ce ku ji tsoron fitina wanda in ta zo ba ku kaɗai take samu ba. Ba azzaluman za ta samu ba. Hasali ma watakila kai da baka yi zaluncin ba kai za ta samu idan fitinar ta taso. Wannan ɗaya kenan daga cikin abin da yake jawa mutane fitina. Sababi da biyu in ji malamai shine ittiba'ul hawa, wato shine son zuciya. Idan ka kuma kula, duk abin da muke yi akan son zuciya yake tafiya, baya tafiya akan bin Allah. Kowa yana iya sa son zuciyarsa akan abin da yake nema. Ko yanzu ka duba lokacin kamfen ɗin siyasar nan, mutum ya san fa mutum bai yi ba, amma idan ya fito yana magana a kansa, wallahi na gaya muku za ka ɗauka cewa wani sahabin annabi ne ya dawo daga lahira ake masa wannan kirarin adalci da gaskiyar. Kuma ƙarya ne wallahi, mai yin siyasan son zuciya yake. Ya san wallahi mutumin da yake ma wannan zigar bai yi wannan abin da ake ziga shi ba. Haka ne ko? To a haka wannan surutan aka yarda da shi, aka ba shi kuɗi, aka ce ba wa mutane, kuma ya ƙi bayarwa. Mai yaudari ne ko mai gaskiya ne shi? To ta ya za a yi? Son zuciya ne ko ba son zuciya ba? An ce ga wannan wanda ka je ka ziga shi, watakila ya ɗauki wani abu ya baka, ya ce to tunda akwai talakawa a unguwarka ba su, ya ƙi ya ba su, ya danne kuɗin ya zauna. Akwai munafikin da ya fi shi ko cin amana? Kuma wannan da shi ne gwamnatin za ta tafi ta kyau? Ku yi magana mana. Da irinsa ne za a ba mukami sannan ku samu adalci? Son zuciya ne. So shi yasa muna cikin fitina, ba gaskiya ba ne. Duka yadda kake ganin muna rayuwa ba gaskiya ba ne. Kai talakan, kai karan kanka, ƙarya kake da cewa cutar da aka maka, in ka samu wannan damar sai ka fi wanda yake kai cuta. A to yanzu yan kuɗi kaɗan aka baka, an ce ka kayi, ka ƙi ka kayi. To ranar da ka zama baitul mali tana ƙarƙashin ka, ya za a yi? Ka gaya mun yadda za a yi, ba za ka yi magana ba? Ya za a yi to idan ka samu wannan damar? So ittiba'ul hawa yana daga cikin abin da yake jawo mana fitina a cikin rayuwa, son zuciya, waɗannan duka suna ciki. Abu na uku daga cikin abin da malamai suke cewa yana jawo fitina a cikin al'umma shine guluwi, wato ƙetare iyaka, ko da sunan addini ko da sunan wani zamantakewa, mutum ya zurfafa ya wuce iyakar haƙƙinsa. To wannan yana jawo fitina a cikin al'umma, saboda rashin tsare haƙƙi baya sa al'umma ta zauna lafiya. Idan al'umma tana son ta zauna lafiya, sai ta tsare haƙƙin kowa. Idan na tsare haƙƙinka, to ka tsare mun nawa. Gwamnati idan ta tsare mun haƙƙina, in tsare mata nata. Hukumomi in sun tsare haƙƙin talakawa, sai a tsare musu nasu. Masu kuɗi idan sun tsare haƙƙin talakawa, sai a tsare musu nasu. Maza in sun tsare haƙƙin mata, su ma sai su tsare musu nasu. Haka ƴaƴa in ka tsare musu haƙƙin su, su ma sai su tsare ma naka. To haƙƙoƙi kowa yayi guluwi, yayi tumar da ya wuce haƙƙinsa, ya shiga haƙƙin wani. Saboda haka za a samu me? Za a samu fitina. Abu na huɗu, malamai suka ce abin da yake jawo fitina a cikin al'umma shine isha'at, yaɗa labarin ƙarya yana tada fitina. Haka kawai sai ga mutum bai san kan labari ba, bai san komai ba, sai ya ɗauka a wayarsa ya tura. Ina cikin university a Maiduguri muna karatu, sai kawai nake jin wani labari daga wata tashar rediyo, tashar irin ta ƙasashen wajen nan, cewa jami'ar Maiduguri ana rigima, ba shiga ba fita. Kuma ni ina cikin jami'ar, ba abin da ake. To me kake tsammani uban da ya ji wannan labarin yana Lagos ko yana Abuja ko yana Kaduna ko yana wani guri, ɗansa yana karatu ko ƴarsa tana karatu a Maiduguri, me zai faru? Wani irin tashi hankali ne zai same shi? So irin waɗannan labarbarun haka za ka ga isha'at. Yanzu haka kawai sai mutum ya kitsa labari na ƙarya, sai ya zauna a ɗakinsa ya yi rubutu akan wani mutum ko ya yi ƙarya, yana kwanci akan gadonsa. Saƙon da yake son ya sake, ya fita daga ɗakinsa, ya fita daga anguwarsu, ya fita daga lokal nasu, ya fita daga jiharsu, ya fita daga ƙasarsu, ya shiga duk duniya. Kuma mutane suna son sharri, yanzu zaka ga ana ta comment. Duk wanda ya comment kuma sai Allah ya tambaye shi shi ma. Tabbas. Innal ladhina ne ayyuhibbuna an tashi alfahish fahisha, waɗanda suke son su yaɗa labarin ƙarya. Haka aka yi wa manzo Allah tuntuni, wani ya ƙagi labari akan tafiya yaƙi, aka ce matarsa ta yi zina. Ba haka aka yi ba? Qur'ani ne ya faɗi labarin ai. Yace innal ladhina yuhibbuna an tashi alfahisha, ko kuma innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum.
Waɗanda suka zo da kiran ƙaryar nan wasu jama'a ne daga cikin ku. Yanzu nan karatu muke yi, haka ne? Za mu faɗi kalmomi sama da 100, wala Allah a zama ɗaya. Kalmomin nan duka za su yi maka amfani duniyarka da lahirarka. Amma saboda rashin adalcinka, idan muka yi kuskure guda ɗaya, shi za ka ɗauka ka yaɗa a wata duniya, ba za ka faɗi 99 da muka faɗa masu kyau ba. Munafiki ne kai ko mutumin Allah ne kai? Ka gaya ma kanka gaskiya. Tunda mun faɗi kalmomi masu kyau har guda 100 misali, amma sai muka samu kuskure guda ɗaya, sai ka ƙi ka faɗi 99 na gaskiya da muka faɗa, sai ka ɗauki kuskuren mu kai ta yaɗawa cewa yau kuma ya ce kaza. Isha'at kenan, labarin ƙarya. Yau kuma ya ce kaza, ai ka ji ma abin da ya ce. Yana nan mutane sun kewaye shi, sai musu kaza yake, kuma ya ƙi faɗi alherin da muka yi. Yanzu ba haka ake ba? Ko gwamnati ce in ta gyara muku waccan hanyar, ko ta gyara wancan asibitin, ko ta yi wani abu, to sai ka je cikin asibitin da ta yi aiki, in an samu kuskure sai ka ɗauki wannan kuskuren shi za ka yaɗa, ba za ka faɗi sauran ba. Adalci kai? A'a, ka gaya ma kanka dai gaskiya. Isha'at, labarin ƙarya, yana daga cikin tada fitina. A nan an samu wani mutum ya accident ya mutu. Ya mutu kawai sai wani ya zo ya kunna wayarsa, sai ya ɗauki fotonsa, sai ya harba a duniya. ‘Yar wannan mutumin tana university, ta ga gawan babanta kawai, sai ta faɗi ita ma a sume. Wa ya sa shi? Yanzu wani mutum ne yake da haƙƙin ya ba da labarin mutuwar wani? Ko likita tukunna? Likita ma bai isa ya ba da labarin ka mutu ba a asibiti, sai ya kira ‘yan uwanka tukunna. A zo a yi final abin nan a kansa. Sannan ya gaya muku, eh, lallai rai ya tafi. Sannan ku ku ɗauki haƙƙin sanarwanku. Amma yanzu haka kawai ba a sa mutum ba sai ya ɗauki labarin mutuwar wani ya ɗora a duniya. Wa ya sa ka? Isha'at yana tada fitina. Ko kuma ka faɗi wata magana a tsakanin wata ƙabila da wata ƙabila, daga nan sai waccan ƙabilar ta ɗauki ramuwa ga abin da muka gani. Yana faruwa ko? Isha'at, malamai suka ce waɗannan duk suna daga cikin abin da yake sa fitina. Kuma duk abin da ya ja wannan shine hukuma ba ta tsayawa ta yi aikin ta yadda ya kamata. Shine gaskiyar magana. Da hukumomi suna tsayawa irin waɗannan mutanen su a kama su a hukunta su, da ba mai yi. Amma haka mutum sai ya ƙago ƙarya ya faɗa. Daga cikin abin da yake sa fitina a cikin al'umma shine na biyar, shine hubbur ri'asa, wato son shugabanci. Shi za ka ga 'yan siyasa su kuma a nan ko a mutu ko a rai sai sun ci zaɓe. Son mulki. Saboda haka ko ma za a girbe mutum sai dai a girbe, ko kuma a tsoratar da ku kowa ya gudu su yi abin da za su yi. Ko ba haka ba ne? In an zo bakin akwati, in an ga ba za a yi ba kawai ba za a haye ba, sai a tada rigima. Hubbun ri'asa, son shugabanci ne, saboda ko za a mutu ko za a yi rai sai kai. Wannan shi ma yana tada fitina. Kuma ina ganin wannan mutane a fili sun san haka yana iya faruwa. Saboda haka irin waɗannan abubuwa su ne suke jawo fitintinu a ciki. Abu na shida, malamai suka ce at-tashaddud ala nas. Idan gwamnati ta tsaya ba abin da take sai tsananta ma al'umma, ta kama can kowa ta riƙe masa 'ya'yan marena baya iya motsi saboda tsabar tsanani, to fitina za ta tashi, saboda rayuka ba sa iya haƙuri da tsanani. Ku gaya mun gaskiya, haka ne ko ba haka ba? Wato yanzu kuna son sauƙi kenan ko? Allah ya sa a gyara. Tashaddud ala nas, tsanani akan mutane yana sa su tada fitina. Sauƙi yana sa a mallaki zukatan mutane. Duk inda ka sauƙaƙa wa mutane, to za ka ga zukatansu sun bi ka. Saboda wani mai magana na cewa jubilatil qulubu ila man ahsana ilaiha. Zuciya an halicce ta a tsarinta tana kyautata ma wadda ai tana biyayya ne ga wanda yake kyautata mata. Ko gurin mutum ka je ranar farkon zuwan ka ya zazzage ka, ba za ka dawo ba. Amma idan ka je ya rarrashe ka, yi maka abin da yake so, ya baka abinci, ya baka ruwan sha, to gobe ma za ka dawo, saboda zuciya tana komawa inda ake kyautata mata. Amma duk inda zuciya ta zo aka tsananta mata, ba ta zama a gurin. Wannan haka halin zuciya yake. Shi yasa at-tashaddud yana sa a samu fitina a cikin al'umma. Kuma bil qahri wal gilza, ta hanyar fin ƙarfi da tsanantawa mutane, wal hasad da yin hasada, wa tama'i da kwaɗayin kayan mutane, wan nifaq da munafurci, wal jahlu da jahilci. Duk waɗannan abubuwa suna jawo fitina a cikin al'umma.
So shi yasa a nan Allah Tabaraka wa ta'ala ya dunkule mana gaba ɗaya, ya ce wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. An gane? Wato ku ji tsoron fitina wacce idan ta bayyana, aibinta ko illarta ba zai tsaya kaɗai akan waɗanda suka zamanto masu tada fitinar ba, sai ta shafi kowa. Ku sani Allah Tabaraka wa ta'ala mai tsananin uquba ne. Manzo Allah yayi hadisi yake cewa ƙarshen zamani za a samu zuhurul fitan fi akhir zaman, wato fitintunu za su bayyana a ƙarshen zamani. Mun ɗauko wasu daga cikin fitintunun da manzo Allah ya faɗi za su bayyanu a ƙarshen zamani, sai dai in mun faɗe su ba mu san mutane ko za su iya gane zamanin ya zo ko kuma a nan gaba ne bai shafe su ba. Abu na farko, manzo Allah ya ce yaksurul kadhib wa ya'um. Ƙarshen zamani ƙarya za ta yi yawa, ƙarya za ta yi yawa kuma za ta game mutane, har masu shugabanci akan al'umma sai sun yi ƙarya. Saboda haka za a yi ƙarya, ƙarere za su yi ta bayyana. Ana yi ne? Ko yanzu ba a gaskiya kenan? Wato yanzu ƙarya ta yi yawa, kuma duk kun shaida haka, to fitina ta bayyana a cikin ku kenan. In dai kun yarda haka ne, sai dai in kun ce dukkan ku masu gaskiya ne, yanzu ba ƙarya. Yanzu da gaskiya da ƙarya wanne ne tafi yawa a cikin mu'amalar mutane? Yanzu ko saurayi da ba shi da fegi, bai da gida, bai da ɗaki, amma yana neman yarinya, da la'asar me yake cewa zai je? Cewa yake zai je ya tsara ta. Me zai yi kenan? Ƙarya ko? Ba ƙarya zai je ba? Zai je ya tsara ta, ba wai zai je gaya mata gaskiya ba. Me neman ka zaɓe shi a siyasance, me zai tsara maka ya faɗa ko ba zai yi ba? Zai tsara wani abu ya faɗa. Me kenan zai yi? Ƙarya zai yi. To ɗan kasuwa da yake son ya sai da kayansa, shi ma zai tsara kayan ko ba zai tsara ba? Kuma gaskiya zai yi ko me zai? To wurare uku nan su ne ai dama abin nan ko? Ko ba haka ba? So kenan duka waɗannan guraren ƙarerayi sun fi bayyana a cikinsu. Ko? Sai kuma garar da yaudara. Ko ba haka ba? Yanzu sai ga in ba sa ba saurayi sai aron mota, kaga yaudara ta shiga ciki, zai je wajen budurwar shi ko ya karɓi kasiyar wani ya manne a guje kamar da gaske kuma ba nasa ba ne. Yaudara, ya je ya kafa ya ta wani abu. Kai an samu ma mayaudaran samari fa waɗanda wayoyi ma kawai sai ba da layukansa wajen sa 10 ya ce daga ƙarfe 9 na dare zuwa da rabi ku yi ta kira kawai, zan tsara ta. Kenan ana kira yana cewa da Allah ku bari kayan nan a ajiye shi sai na dawo. Kuma ƙarya yake, mayaudari ne. To ita kuma mace ta fi son wannan, sai shikenan sai ta ganin ta samu wani saurayi mai kuɗi ɗan yaro, ya samu wata kamar wata 'yar galila haka ya sa jamfa, ya tsebe kansa, ko ga katuwar waya ko ta aro ko ta wani abu mai kama da haka. Yaudara, sai an aure ta bayan wata 2 sai a rabu. Ƙarya ce, ƙarya ta yi yawa. Masu mulkin mu haka suke, zo su gaya mana abin da za su gaya mana, su tafi su aikata saɓanin abin da suka gaya mana. Ƙarya ce, ko ba haka ba? Manya haka za ka ga an tsara irin wannan, a zo a faɗi abubuwan da ba su kenan ba, ƙarya ce. Matakka da kake riƙe da ita tana shirya ma ƙarya. ‘Ya'yanka, ko yaron fa da magi aka aike shi fa sai da ya zo yi babansa ƙarya. Ya zo ya ce ai magin ya tashi, baba yanzu sun ƙara ₦50. Uban ya cire ₦50 ya bashi, ya je ya sayo magin akan yadda yake, ya soke 50 ɗin. To wannan babansa ya ma ƙarya, ina ga sauran mutanen duniya? Duk wannan ha'incin, matarka kuma ta shirya maka tsari ta ce cefa ne yanzu an tashi an yi kaza, wata na son ta zuba adashe. Duk da ba ha'incin ba ne, ƙarya ta ko ina malam ta shiga. Annabi ya ce to idan kun ga irin waɗannan sun faru, to lallai ku jira fitina, ku jira fitina. Na biyu ya ce cewa fitina za ta riƙa, za su zamanto sanadiyar fitanta shine ta taqarubul aswaq dilalatun ala kasrati tujjar. Yace kasuwanni za su zama kusa da kusa, kuma wannan ya nuna dalili ne akan yawan 'yan kasuwa. To kasuwa ita kuma a wajen manzo Allah tilas ne idan ka je kasuwa, amma ka bi ka'idoji.
Yanzu akwai wani zikiri da Annabi ya ce in ka zo shiga kasuwa ka yi shi, za a shafe maka kurakurai, a baka kyawawan ayyuka har kusan miliyan 1 ko ma fiye da haka. Amma ka je bakin kasuwar ka ga wani ɗan kasuwa ne dan zai shiga kasuwar yake wannan zikirin. Sannan kuma da Annabi ya zo lissafa mafi sharrin gurin zama a duniya, to kasuwa ita ce ta farko. Ya ce sharrul majalis al-aswaq, mafi sharrin gurin zama a duniya to babu kamar kasuwa. Kai akwai ma inda Annabi ya ce duk 'yan kasuwa Allah zai tashe su tsinannu ne, sai dai waɗanda suka ji tsoron Allah. Kuma kaga yanzu wani ɗan kasuwa in yi ji haushin mu zai ji, wallahi haushin mu zai ji. To amma bayan da ka iya, mu ma bayan da muka iya sai mun faɗa, don karatun ne ya zo ta haka kuma dole sai an yi. Ko da kuwa in na zo sayan shinkafa ba za ka sayar mun ba. Eh, to ya za a yi? Dole ne a gaya ma gaskiyar ai. Tunda Annabi ya toge wasu ya ce illa man ittaqalla, to sai kai ƙoƙari ka sa kanka cikin masu tsoron Allah. Kai ba za ka shiga ba. Saboda Annabi ya ce attajiru sadiqul amin, dan kasuwa mai gaskiya amintacce, ma'an nabiyina, a cikin annabawa za a tashe shi saboda gaskiyarsa da amincinsa. Kaga sai ka ƙoƙari ka sa kanka anan in dai da gaske kake so. Can dai ya gaya maka akwai la'anannu, nan kuma ya gaya maka masu gaskiya da amana cikin annabawa ake tada su. Kaga ai duka an baka zabi, ko ka zabi gaskiya ko ka zabi ƙarya, ɗayan biyu ya kasance ma. Haka ne? Saboda haka Annabi ya bada zabi, sai ka bi ɗaya. Yace kasuwanni za su yi yawa kuma fitina za ta yi yawa, saboda cin gishu da gishu na kaya da gishu na saye da sayarwa da garar na ciniki da cinikin da Allah bai yarda da shi ba, dukkansu idan ka shiga kasuwa ana yin su. Dukkansu, cinikin yaudara, cinikin dukan hanci, sayar da garari, adon ta kaya bai zama da ado ba, ɓoye laifin kaya, duk ha'inci, gauraye mai kyau da mara kyau, duk ana yi a cikin kasuwa. Shi yasa manzo Allah ya ce fitina ce babba a cikin kasuwa. Akwai gurin ma da ya kira ta da matattarar shaidanu. Matattarar shaidanu. In kana so inda shaidan ya fi gayya, to babu kamar cikin kasuwa. Zuhurul fitna. Yace to kasuwannin ma za su yi yawa. Yanzu ai suna nan suna ta yin yawa. Duk inda kai tafiya yar kaɗan ga sunan. Ko? Kuma da za ka zo ka tambayi wani ɗan kasuwa, ka tsaya a bakin shagonsa, ka ce kana son za ka sai kaya, amma da Allah yana son ya gaya maka me bai'ul gharar a cikin musulunci. Za ka sai kayan, ya gaya maka bai'ul gharar. Ko wannan larabcin wani ba zai iya fassarawa ba. Da yawa yanzu in ka tambaye mu anan, ka ce ka faɗi ma'anar bai'ul gharar, zai yi wahala. To amma duk da haka in mun yi karatun nan, wani yana can sai ya ce ai ba mu san kasuwar ba. A'a, taka ce ta shirme da ba mu sani ba, amma ta musuluncin kan mun sani. Kasuwar ka ta shiriri ta dai ba mu santa ba, amma ta musulunci kam mun santa. Shi yasa zaka ga abubuwa duk suna lalacewa iri daban-daban. Wannan fitina ce in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan manzo Allah ya ce fitina idan kuka ga wani abu irin wannan, na uku, kaunul baiti lishaitan. Haka kawai sai mutum ya gina gida dan shaitan. Ta yaya? Ta yaya? Yanzu zaka samu mutum yana da gida 10, kuma duk ya kulle su ba kowa a ciki. Manzo Allah ya ce duk shaidanu ne suke kwana a ciki. Ya gina ma shaidan gida ne. Wannan alama ce ta fitina. Duk talakawan nan da ba su da gidaje, ka ba su zauna mana. Me yasa zaka kulle gida 10 ba mai zama a ciki? Rashin tausayin ai ya kai iyaka. Su shaidanu su kuma in sun samu irin wannan gidan, to nan suke zama su tattare, don ba mai ambatan Allah, ba a zikirullahi, ba mai karatun ayatul kursi, ba mai sallama a gidan. Gida ne a rufe, shaidanu suke rayuwa a ciki. To zamanin da fitina za ta damu mutane ta dukiya, to shi ma wannan lokacin idan kun gan shi, to zamanin fitina ya zo. Yanzu ana samun mutum ya mallaki gida 10 ko shi kadai, kuma baya zama a cikinsu, kuma baya ba da haya, kuma bai yi waƙafinsu ba, bai taimaki marasa shi ba, kuma ya kulle gidajen ya zauna, sai dai kawai a ta nuna wa gidajen wani ne. To sai me? In ka mutu ba za a je lahira da abin nan ba, da gida ba. Da ka taimaki wasu mutane ka yi waƙafinsu, da ya fi maka alheri.
Alama ce ta fitina. Fitina ta fudu shine tabahin nas fil masajid. Mutane za su zo su rinka alfahari a masallaci. Alfahari. Masallatan ma da ake gina su na alfahari. Wannan masallacin wane ne, ai babu irinsa a gari. Tabahi ne. Manzo Allah ce duk in ku ga ana fara alfahari da gina masallaci, to ku jira fitina. Sababi ne na bayyanuwar fitina akan ku. Masallatai su zamanto kawai, wasu masallatai in ka shiga sallar ba ne ma take ta gagara saboda adon da aka yi musu. Imam Malik yana cewa makruhi ne a yi rubutu a masallaci saboda zai ɗauki hankalin mutane, ko da kuwa waɗannan abubuwa ɗin na wasu abubuwa ne da suka shafi shari'a, ba a san ka rubuta saboda za su ɗauke ma hankali cikin sallah. To ba a san wannan. Tabahin nasu fil masajid, mutane su fara alfahari a cikin masallaci. Kuma haka a cikin masallacin wani ya ƙi zuwa safunsa da wuri, ba zai zo da wuri ba, ya makara kuma ya ce sai ya shiga gaba. Alfahari. A zo da yar daddumarsa a ajiye kuma ba zai zo ba. Suna nan kuma baka isa ka zauna ba akan daddumar. Ga mutanen da suka zo safun gaba tun farko, amma sai an zo sai a ta tsine su ana tura su baya. Sai an ajiye masa daddumarsa kuma ba zai zo ba. Nafila ma ba zai samu ba, wataƙila in juma'a ce sai an fara huɗu ba. Ya zo kuma ya tayo mutane alfahari a masallaci, shi ne kaza, shi ne kaza. Ba yi ne? A? To. Bayan da za a yi dole mu faɗa. Ko ya maka daɗi ko kada ya maka daɗi, annabi ne ya faɗa kuma dole sai mun faɗa wallahi. Amma da kaga manya za su rinka zuwa masallaci musamman irin ranar juma'a, ko dauri dauri a ce shugaban ƙasa maza maza gashi shine a safun gaba, ya zo da daddumarsa ya shimfiɗa. Kaga minista ko bai iya karatun alkurani ba dole ya ɗauka. Ko ba haka ba ne? A yanzu gwamnan ka ya zo ya zauna tun ƙarfe 9 ko 11 yana masallaci yana riƙe da alkurani. Kai me zaka yi ba alkurani zaka ɗauka ba, ko baka iya karatu ba ma sai ka ɗauka. Eh, tunda gashi gashi nan ne. Wannan shi ma yana daga cikin fitintunu da zai samu al'umma, alfahari a masallaci. Na biyar, khidabun nasi ru'usahum bil launil aswad. Wannan ita ma fitina ce wadda annabi ya ce idan kun ga samari sun fara irin wannan aikin, to fitina tana gab da afka muku. Mutum ya je ya ba da gashin kansa a rina shi ya zama baki. To shi ma fitina ce. Bayansa fitina ce za ta afku a cikin al'umma. Ana yi ne? To kaga musulunci ya yadda a rina gashi ta ɓangare guda biyu, amma bai yadda a rina gashi ta ɓangare ɗaya ba. Ya yadda ka mai da gashin kanka ya zama ja, don muni za ka ƙara ma kanka aiki. Ya yadda da wannan. Haka ne ko ba haka ba? Ya yadda kuma ka rina shi ya zama fari, nan kuma tsufa za ka jawo ma kanka, sai a ce duk furfura ce. Amma bai yadda ka rina ya zama baki ba. Ba yadda kuma za ka yi, in kana da tuhuma ka aika wasiƙar ka zuwa wajen manzo Allah, dan shi ya ce mu gaya ma, ni kan ba za ka tambayan ba. Idan kana da ja akan wannan sai ka rubuta wasiƙa zuwa ga manzo Allah in za ka iya samu. Mai yasa ya ce biyun can ya halatta, kuma me yasa wannan ɗayan bai halatta ba? Ya ce kuma yin sa ma fitina ce. Za ka aika? Wato, to sai ka daina kenan. Ya ce kuma zamani zai zo wadda shi ma bayansa fitina ce za ta iya faruwa, tamannin ru'yatud nabi wa zalika inda umumul fitna wa gharabatud din. Haka kawai mutum baya aikin Allah, baya aikin manzo Allah, amma yana son ya ga annabi. Yace ita ma fitina ce. In an ce sallah ba zai zo ba, in an ce ai azkar ba zai ba, in an ce ga wata sunnar annabi ya ce ba zai ba. Baya son yayi, amma yafi kowa burin waye gamu da annabi. Ta ina za ka gamu da shi? Wannan shi ma fitina ce. Idan aka samu irin waɗannan mutane sun yi yawa, to fitina za ta biyo baya. Abu na bakwai shine ya ce yaqillu iqbalin nas ala ta'at wal amalul akhirah. Mutane za su yi karanci wajen fuskantar Allah. Ma'ana duk abin da ya samu mutane ba za su mayar da shi wajen Allah ba. Yanzu komai ka nema in ko in baka samu ba, to sai ka yi ƙoƙarin karata ya shiga wani a madadin karata ya shiga Allah.
Cewa Allah ne ya ga dama baka samu ba. Ba za ka koma gurin Allah ba, sai ka koma gurin wani ka ce ai wane shi ne ya kaza, shi ne ya kaza, shi ne ya kaza. Ka bata daga nan. Saboda abin da ake so shine ka mayar da al'amarin zuwa ga Allah. Mutane za su yi karanci wajen fuskantar Allah, kuma da'a ma Allah za ta zamanto ba za ta yi musu daɗi ba da dukkan ayyukan lahira. Yanzu za ka ga mutane sai mutum ya zauna awa 2 ko fiye da haka yana games a cikin waya, amma ba zai iya zama minti 30 ya karanta Ƙur'ani ba. Wace riba ya ci a ciki? Kuma lokutansa da ya ɓata waɗancan lada ne? To wasu kuma za ka same su ma group dara suke yi, suna zaune suna dara da lido da karta, ba a samun kuɗi a cikinsu, ba a yi ma annabi salati a gurin. Ko ɓata lokaci ne kawai. Yanzu nan zan fito stadium ɗin nan duk an kewaye shi da manyan motoci, kaga ball ake, kuma da azumin nan mutum ba zai yawanta da'a ba yanzu ya ta azkar ɗin Allah ba zai yi ba. Sai ya je, ka je gurin da sai ka biya kuɗi, kuma in za a fara ba za a yi ma annabi salati ba, kuma in an tashi ba za a yi salati wa manzo Allah ba, sai dai a yi ta ashar. Ka bata ma kanka lokaci a banza. Mutane sun zamanto ba sa fuskantar Allah da da'a, ma'ana ayyukan da'a sun yi kaɗan, ayyuka kuma na ɓata lokaci sun yi yawa. Yanzu wani ko da asuba ya farka ba zai iya zikirin farkawa daga bacci ba, amma zai iya dubar wayarsa ya ga cewa me ya faru a duniya bayan ya yi bacci. Wai sai ya sai dole ne sai ka san abin da ya faru a duniya, wa ya gaya maka? Sai ga mutum farkon abin da zai duba wani saƙo aka sake a duniya. Kuma ga ku da tashoshin rediyo waɗanda suke sun iya nazarin mutane su kawar da su daga abin da zai musu amfani. Yanzu nawa ake sallar asuba? 5 da wani abu. To manzo Allah cewa idan kai sallar asuba ka zauna kai ta ambatan Allah, idan rana ta sha gari yana gab, rana tana gab da fitowa, kai sallar raka'a guda biyu wanda ake kiranta salatu shuruq, za a baka ladan umra a wannan zaman da kai. Ladan umra ba gashi dai baka da kuɗin biyan jirgi, amma an baka kuɗin umra. To amma kafafen watsa labarai na ƙasashen duniya 5:30 ake sallah, gaggawa kake kada 6 ta yi zaka je ka ji Amerika, kuma ba abin da zaka ji a Amerika sai in an gama ka ce aikin banza. Saboda sun cinye ma lokaci mai albarka. Haka ne ko ba haka ba? Haka kuma zaka kare wannan wunin, haka kuma da daddare ma. Duk waɗannan abubuwa haka suke tafiya. Saboda haka mutane ya yi ƙaranci wajen fuskantar yi ma Allah ɗa'a, abubuwa na jin daɗi na holewa su mutane suke fuskanta. Abu na takwas daga cikin fitina shine qatlun nas ba'dhum ba'dan bighairi hadafin. Haka kawai mutane za su rinka kashe junansu ba manufa. Yanzu irin abin da yake faruwa, yara su kashe wani kawai haka, a ce sun luma masa wuka kawai ya mutu. Duk wanda ka tambaya akan me, wannan fitina ce. Saboda haka sai ka ga cewan in ka tambayi wanda ya kisan me ya maka, ba zai faɗi wani dalili ba. Shi ma wanda aka kashe shi mai kai ba zai iya cewa ga abin da ya ba. Haka kawai ake kashe mutane. Ko kwanakin nan ai an yi ta ba da labaran an kakkashe wasu yara, mutum biyu dai duk sun shafi dangina. Wannan ɗayan da aka ya sare shi sai da hanjinsa ya kusan abin da ya fito. Haka yana shure-shure haka ya mutu, sun datse hannunsa sun yanka bayansa, kuma haka ya mutu. Dan uwa yake ga wata mata mai aiki a gidana, ɗanta ne na cikinta, kuma haka aka haƙura, ko jaje ma ba a je an yi ba. Haka wani yaro shi ma anan suka ƙwace wayarsa ya biyu su da tsotsayi ya ɗauke shi ya biyu su, kawai sai suka luma masa wuƙa ya mutu. Shi kuma ɗan kakar iyali na ne. Duk waɗannan haka ake. To akwai wasu su ma suna nan an musu haka duk da sunan siyasa. Shugabancin ina zai je da wannan nauyin gobe kiyama, da bai tsaya ya hukunta waɗannan mutanen ba, da bai tsaya an kamo su an hukunta su ba? Ai dole Allah sai ya tambaya. Na rantse da Allah, Allah sai ya tambaya.
Duk sanadiyar aikinka ko sanadiyar wani abunka aka yi wannan aikin, wallahi tallahi sai Allah ya tambaye ka. Ba kafara akai. Dole ne kuma sai mun faɗa. Wallahi tallahi sai Allah ya tambaye ku. Duk wani ɗan siyasa da ya taimaka aka kashe wani ko aka zubar da jinin wani, na rantse da Allah ya shirya tambaya a gurin Allah, sai Allah ya tambaye shi. Ba wanda zai je lahira yana matsayin ɗan majalisa, ba mai zuwa lahira yana matsayin gwamna, ba wanda zai je lahira yana matsayin shugaban ƙasa, ba wanda zai shiga lahira sai dai zai je lahira ne a matsayin bawa. Haka Allah ya faɗa, illa atir rahmani abdan, ya ce zaka zo mun ne kawai a matsayinka na bawa. Duk wani title, akwai hadisi manzo Allah ya ce duk abin da kuka nada a duniya, kai SA ne, a'a kai PA ne, a'a kai wane ne, kai wane ne, kai wane ne, duk waɗannan manzon Allah ya ce, Allah yana magana cikin hadisul qudus ya ce duk naɗe naɗan ku sai na rusa su in alkiyama ta tsaya, duk wani naɗi zan rusa shi sai abin da ni na naɗa, in ji Allah. Saboda kowa ya shiga hankalinsa. Yara matasa, ku shiga hankalinku. Na rantse da Allah za ku tafiyar da rayuwarku a banza. Duk abin da ake ɗin nan ba 'ya'yansu a ciki. Kai baka da hankali ne? Kawai sai ka zo ka shiga rudu, a ziga ka kuma a baka gariyo a yi abin da za ka yi, kuma ka je ka yi abin da ka yi. Yanzu waɗanda suka kashe nan suna nan suna yawo, waɗanda aka kashe sun suna lahira, to suna jiran su a lahira, za su zo za su same su, wallahi za su zo. Ka shiga hankalinka matashi, harkar ba ta wasa ba ne. Dan haka mulki ba hauka ba ne, dole ya tsaya ya bi kadu, dole ya tsaya ya adalci, dole ya tsaya ya abin da ya kamata. Idan kuma ba haka ba, na rantse da Allah, in Allah ya tirke shi bai da amsa. Muna faɗa ne don a gyara. Wajibi ne a yi gyara, wajibi ne a yi gyara akan irin yadda ake gudanar da al'amura. Shi yasa Allah shi bai yadda ba, ya ce dole sai an yi kisas. Yanda ka kashe ɗan wata tana jin zafi an kashe mata ɗa, to kai ma a kashe ka uwarka ta ji wannan zafin. Shine adalci. Haka ne ko ba haka ba? Wannan shine adalci. Ana nuna mana lokaci ya karato, kuma ina ga kamar akwai janaza ko? Allah ya ji kan waɗanda suka rasu. Allah ya sa idan tamu ta zo mu cika da imani. Muna addu'a a nan dukkan mabukata, muna roƙon Allah ya biya musu bukatunsu na alheri. Waɗanda suka rasa Allah ka ba su. Masu rayuwa cikin kunci Allah Ubangiji ka yassara musu. Marasa lafiyar mu ka warkar da su ya Allah. Masu lafiya ka ƙara musu. Waɗanda ba su da abinci Allah ka ba su abinci ya Allah. Waɗanda suke cikin tsanani Ubangiji ka yassara musu. Matasanmu masu karatu Allah ba da karatu mai amfani. Masu sana'a Allah ka taya musu ya Allah. Waɗanda ba su da aikin yi Allah ka ba su aikin yi. Allah muna roƙon ka rauna nan mu tsofaffin mu kai musu rahama. Allah ka ji tausayin su ya Allah. Wannan jiha muna roƙon ka ya Allah kai mata albarka, ka tsare ta daga dukkan wata fitina, ka zaunar da mutanen ta lafiya. Wannan ƙasar ya Allah muna miƙa ta gare ka Allah, kai ne kaɗai gwani. Ubangiji ka sanya mata mafita. Allah ka sa tausayi a cikin waɗanda suke jagoranci. Allah ka tilasta musu yin adalci ya Allah. Ubangiji ka sanya musu tausayi a cikin al'umma. Allah ka tilasta musu tausaya mu al'umma ya Allah. Ka sa su akan daidai. Ubangiji ya Allah muna roƙonka imani tabbatacce. Allah ka ba mu imani tabbatacce. Allah ka ji kanmu, ka ji tausayin mu, ka ji kan iyayenmu ya Allah da suka rasu, mamatanmu kai musu rahama. Allah ka ba su aljanna. Ubangiji idan tamu ta zo ka sa mu cika da imani. Allah ka kiyaye mu ya Allah. Allah ka tsare mu ya Allah. Ka raba mu da fisga irin ta shedan. Allah ka raba mu da sharrin shedan. Allah ka raba mu da sharrin shedan. Ka raba mu da sharrin masu hasada, makiya, magabta da sauransu. Allah ka tsare mu ya Allah. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم إنا نسألك إيمانا ثابتا وقلبا خاشعا وعملا متقبلا ورزقا حسنا. اللهم إنا نسألك لسانا ذاكرا وقلبا خاشعا وعملا متقبلا ورزقا حسنا. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو عمل. اللهم إنا نسألك الشهادة عند الموت. اللهم اجعل قبورنا روضة من رياض الجنة ولا تجعلها حفرة من حفر النيران برحمتك يا أرحم الراحمين. تقبل منا يا أرحم الراحمين. تقبل منا يا أرحم الراحمين. تقبل منا يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.